Just know that it's being done.
Peace and unity. We want to tell everybody in Pankshin, in Plateau, that the owner of peace is here.
Yeah. This ambassador, the owner of peace.
The peace ambassador is here. So I think we are done now. Where are the securities? They are saying that the security says, wai suna jin game da kai, amma ba su taba sun ganka ba. Wai so su suna roka bari su dan yi hoto ɗaya da kai. You can come. No? Yes.
Yes,
Da shi. Amma yau su sai sun yi hoto. To kaga abu ne mai
Wannan kuɗin mai a ciki.
Are we good?
Yawa, dan shiga yayi.
To, to a koma baya, masu hoto a ɗan dawo baya. Mu dan dawo baya ko masu hoto a ɗan dawo baya. Mu dan dawo baya still. Hannunka. Yawwa. Ah, DSS, at least I'm here.
Oga, kai nan za ka ji kusa.
You are right.
Aha.
Come close.
To shikenan, sai a mai.
Record this well. All over, record this well. I'm going to talk about it. Eh? Okay, we are here live in Plateau State. Okay. We are here live in Plateau State to welcome our August visitor. I'm talking of not any other person but the man of peace, the man that is crying for peace, the man that is crying for unity, the man that is ready to wipe away the tears of people on the plateau and the nation at large.
Yes, sir.
I am talking of no any other person but ambassador of peace.
Yes, sir.
And his name is nobody but Sheikh Ibrahim Masussuka. Yeah, Masussuka. You get it? So, Sheikh is not after your religion. He's after peace and unity. If you are a Muslim and you are ready for peace, Sheikh love you. If you are a Christian and you are ready for peace, Sheikh love you. So anybody that is ready for peace in Nigeria, Sheikh is interested to see you. With this, I want to use this great opportunity on behalf of my brothers, my friends, my parents, my colleagues, and the entire people of Plateau State. I want to welcome the ambassador of peace and unity. I'm talking of Sheikh Yahaya Ibrahim Masussuka. Okay. And then the program is in collaboration with my great brother in the house. He's also a man of peace. We have been with him together with Fulanis. This man here, we have set a lot of programs. The Fulanis, they are our friends. The Hausa that are ready for peace, they are our friends. Because any Fulani that need peace is my brother. Any Hausa man that need peace is my brother. Any Christian or Muslim man that need peace is my brother. Because this world, we are alive today and tomorrow we are not alive. That is why we are interested for peace and unity. With this, sir, I want to appreciate you. I'm talking of not any other person but evangelist, or let me say pastor or apostle John Bolu Silas, which is well known all over. He has been a pillar of peace in many places. Sir, with this, I want to welcome you officially, sir. Please, sir, on behalf of the men of God that are not here and other servants of God that are not here, we have our brother here. What can you say about this coming, this August visitor?
In fact, I am highly delighted. Right. I'm highly delighted to welcome the man of peace, the ambassador of peace, Sheikh Yahaya Ibrahim Masussuka, a man whose mandate is to mend the fragile peace we have in this country. As a pastor, a senior pastor, Believers Universal Champion Assembly worldwide, I am happy to welcome him in my own domain, Plateau State, and Pankshin precisely. In fact, the entire people of Pankshin, the entire people of Plateau State are so happy to have you in our land. I, in particular, have listened to his messages, his teachings, and I gave consent to this meeting because I come to the conclusion that if pastors and imam who so much love peace like this can come together, all the existing problems in this country, we can tame them.
Yes.
And Sheikh Yahaya Ibrahim Masussuka, he is one of the best I've listened to his teaching regarding peace in this nation. In fact, it's not like other sheikh. It's not like other sheikh that preaches violence. He's such person that preaches peace. So he loved the country, he loved the people. And I'm not ashamed to align with him as far as peace is what we are desiring for. In fact, I want to join my voice also with the voice of Sheikh to declare that no more genocide of any kind. In fact, Muslim life matters. Christians' life matters. Humanity before religion. Humanity before anything. Once more, I welcome you in Plateau State, Pankshin, in fact, and the entire Ngas people. They are happy to witness this great day. Once more, you are welcome. The ambassador of peace. Bless you, sir.
So With this, let's have the mic back to him.
Thank you.
So with this, no, back to him.
Give it to Sheikh.
Because, sir, because we are going to introduce him right now. We are going to introduce him right now.
Zuwan ku Plateau State. Any tribe, mu yi a Kowane yare za mu.
Okay. A yanzu ina son in ba wa shi babanmu, bawan Allah, ɗan saƙon Allah, wanda Allah ya aike shi ya zo ya ƙarfafa mu game da zaman lafiya a cikin Plateau da kuma ƙasar Najeriya baki ɗaya. Wannan bawan Allah, Ubangiji yana amfani da shi a wurare daban-daban. Ta dalilin haka ne mun iya mun haɗu da su mutane daban-daban a nan a yau. Kuma bayan wannan taruwan da za a yi, za mu ɗaura speaker a saman mota. Kalmomin da zai yi na zaman lafiya, sai mun tabbatar mun zaga ko'ina cikin Plateau, kowa ya ji. Da haka ina son dukanmu mu tafa hannayenmu domin mutum ya bar aikinsa, ya bar gidansa, ya bar iyalinsa, ya bar dukiyarsa, ya bar komin da yake yi domin ya gani ya ɗauka lokacinsa yana yawo duk faɗin Najeriya, duk faɗin duniya, ya tabbatar ya ƙarfafa mutane game da zaman lafiya. Da wannan ina son mu kara tafa mu yayin da zai mana kalma ɗaya biyu game da karfafawan zaman lafiya. Na gode.
So na farko, alhamdulillahi, muna godiya da irin wannan tarba da kuka yi mana. Farko, tubalin da zan fara cewa, zaman lafiya kowa yana da hannu a ciki. Kar kai tsammanin zaman lafiya wane shi zai iya kawo maka zaman lafiya. Kowa ne mutum guda ɗaya yana da gudunmuwar da zai iya badawa. Duk mutanen da kaga suna yawo waɗanda suka tada hankali ba sun faɗo daga sama ba ne, akwai gidan da suka fito. To shi wannan mai gidan wanda shi ya samar da yaron yana da tashi gudunmuwa da zai ba da. Kafin ka fito waje ka ba da gudunmuwa, ya kamata tunda mutane an yi producing ɗinsu ne daga gida, wannan ya haifi nashi, wannan ya haifi nashi, sai aka zo aka haɗu aka yi yawa a gari. Kenan kowane mutum ɗaya yana da gudunmuwa da zai ba da akan wanda ke ƙarƙashinsa. Matanka tana ƙarƙashinka, ɗanka yana ƙarƙashinka, ƙaninka ko yayanka yana ƙarƙashinka. Ya kamata ya zama ka bashi gudunmuwa na zaman lafiya, domin duk abun da ake so a yi a rayuwa, zaman lafiya shine farko. Kai mai addini ne, yaushe ka je fasto ya gaya maka ka riƙe in ba a zaune lafiya? In kai musulmi ne, yaushe ka je liman ya gaya maka, shi ma liman yana gudu ya bar 'ya'yansa da matansa, yaushe ya gaya maka har ka gane ka yi aiki in ba a zaune lafiya? In kai ɗan kasuwa ne, shago duka da za a zo ana ciniki ka ce ba za ka rage ₦100 ba, a yi a yi ka ce kai ba za ka rage ba, to sai ka tsallake kayan ka bar shagon a buɗe ka gudu saboda ba a zaune lafiya. Kenan duk abin da muke so mu samu mu yi achieving, sai in ana zaune lafiya. Saboda haka ina son daga yau kowa ya sa rai cewa zai fara ba da gudunmuwa na a zauna lafiya tun daga 'ya'yansa da matansa. Assalamu alaikum warahmatullahi.
Da haka ina ganin a wannan fanni mun zo ga ƙarshe, domin Sheikh zai so ya je ya gan su jama'a da za mu shiga, domin ya zo ya daraja gidan ko kuma fadan sarki a garin nan. Shi yasa ya zo ya sa albarkarsa a kasan nan.
First class traditional.
Da haka za mu shiga yanzu bayan nan Zai je inda jama'a suke na mintuna kaɗan ya sake ciyar da su game da sanin mahimmancin zaman lafiya. In ya gama, mu za mu ci gaba daga inda shi ya tsaya.
Muna godiya, muna godiya. Assalamu alaikum. Muna godiya.